Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 37. Bai bi ta kan kowa ba. Ya soma takawa cike da sassarfa, ya fice daga ɗakin. Da sauri Ummi ta miƙe. Don tun ɗazun take lura da yanayinsa, har kuma yanzu da ya fita duk a idanuwanta. Maza bishi, kada ya je ko ina, Abba ya faɗa yana kallon Ummi. Jinjina kai Ummi ta yi, kana ta fice daga ɗakin. Shi dai ya Sadiq har yanzu ya kasa furta komai don tsananin mamakin abin da ya faru yanzu. Umma kuwa tana zaune kan gadon kan Aira, kwance akan cinyarta, tana ɗan shafawa a hankali. Ta sha jin abubuwan da kishiyoyi ke aikatawa akan abokan zamansu, sai ga hakan ya faru akan ɗiyarta, wanda ita kishiyarta ta so take ma ta raba ta da duniyar gaba ɗaya. Yanzu ba dan Allah ya taƙaita ba, sinan sai dai su zauna su yi zaman makokin Aira, wataƙila ma har da Munira, ba tare da sun san cewa ita ce ta kashe ta ba. Ya salam, Umma ta faɗa a hankali, tana sake jin yadda zuciyarta ta karye. Da sauri Umma ta ci gaba da bin sa, ganin yadda yake ci gaba da tafiya da sauri da sauri. Raj, kamar daga sama ya jiyo muryar Umma na sake kiransa, ya dakata. Ƙarasowa Ummi ta yi ta kalli yanayin fuskarsa da ke a ɗinke tsaf kamar wanda bai taɓa dariya ba. Dama ya aka cika bare an masa wani abin. Cikin kwantar da murya ta ce, ka yi haƙuri tukunna, kada ka ce za ka yanke hukunci cikin gaggawa kuma cikin ɓacin rai. Saboda haka ka wuce mu koma. Ka fara samun zuciyar ta ɗan yi sanyi sai ka je koma ina ne. Zuciyarsa ba za ta taɓa yin sanyi ba. Ya ce, Ummi, hannunsa Ummi ta kamo ta ce, mu je, ka yi haƙuri zuwa anjima. Da sauri Momi ta miƙe tana kallon Munira da ta shigo afujaja kamar wadda aka koro. Ta riƙo ta da sauri tana faɗin, ke lafiya, me ya faru? Kuka ta fashe da shi tana faɗin, Momi mun shiga tiri, mun shiga uku, Momi ta farfaɗo ba. Ƙirjin Momi ne ya buga lokaci ɗaya, tana ɗaga ido ta dubi Daɗi da ke zaune kujerar da ke kallon wadda suke tsaye a kusa da ita. Da kallon tuhuma ya bi su su dukansu kafin ya ce, me ya faru, wace ce ta farfaɗo? Ba tare da ta bi ta kan maganarsa ba Momi ta ce tana kallon Munira, maza tashi ki wuce ɗaki, yanzun nan zan shigo. Binsa da kallo Daɗi ya a ransa yana tsara lallai akwai abin da suka shuka kuma ba sa son a sani, sai dai bai san menene ba. Hakan ne ya sanya shi kallon Momi ya ce, za ki faɗa min abin da ya faru ne ko kuma na ɗauki waya na kira mijin nata? Ya tambaya yana tsare ta da idanu. Cikin kumfar baki Momi ta soma faɗin, amma dai a gaban ka yarinyar ta shigo ko? Kamar yadda baka san abin da ya dawo da ita ba, ni ma ban sani ba. Bai sake bi ta kansa bai zaro wayarsa daga cikin aljihu ya danna kiran lambar Arke. Da sauri Momi ta matso ta ce, a'a, me kuma zaki? Ki je kawai, za mu yi maganar anjima. A'a, don Allah kada ka kira shi. To shine abin da Daɗi ya ce kawai. Abin da ya fusata Momi kenan, ta sake shaƙa sosai kawai sai ta wuce daga wajen zuwa ɗakin da Munira ta shiga. Sake kiran layin Arke Daɗi yayi a karo na barkatai. Cikin sa'a, maimakon ce masa da take yi ba za ta shiga ba, sai yanzu ta shiga. Ya kara wayar a kunnensa yana jiran ɗagawar Arke ɗin. A can ɓangaren kuwa Abu da ya ɗaga wayar ne ya ce, hello. Da mamaki Daɗi ya ce, a wai kai ne, ina Raj ɗin? Yana nan ƙalau. To kenan me ya faru Munira ta da gida? Daɗi ya tambaya. Zaria ta taho? Abban ya faɗa da mamaki, dan dai Arke ɗin bai sanar da su akwai inda za ta je ba. Eh, shigowar ta kenan tana kuka, ban san abin da ya faru ba. A zuyar zuciya Abba ya sauke ya soma faɗin, wato wani abu ne ya faru mara daɗin ji. Daga nan Abba ya shiga faɗa wa Daɗi abin da ya faru, don wannan ɗin babban abu ne, da ƙarami ne shi da kansa zai yi ƙoƙari wajen ganin an magance matsalar ba tare da sanin Daɗi ba. Sai dai da yake ita ma ta san ta aikata laifi, don kanta ta kai ta kanta gida. Shiru ne ya wanzu na 'yan wasu lokuta bayan da Daɗi ya gama jin abin da Munira ta aikata. Da na sani gami da takaici ya lallaɓe shi. A ce wai 'yar cikinsa ke ƙoƙarin yin kisa, kisan ma na matar mijinta. Jin shirin ne ya sanya ta faɗin, kuma ba na faɗa maka ba ne don ka ɗauki hukunci da kanka ba, saboda haka ba a ce ka ɗauki hukunci ba, har ka bar komai a hannuna, zan yi abin da ya dace. Har zuwa lokacin da Abba ya gama magana, Daɗi bai ce komai ba, don shi kam gaba ɗaya ya rasa ma me zai ce. Ya kasa buɗe baki ya yi magana. To ya buɗe ɗin ma ya ce menene? Ya buɗe baki ya kare ‘yarsa ne akan abin da ta yi, ko kuwa ya buɗe ya ba wa yarinya haƙuri da iyayenta?
Lallai Munira ta ba shi kunya, ta tayar da shi mamakin da bai taɓa tsammani ba. Kallon Abu da ya ajiye wayar Arki yayi a natse, sai dai a kausashe. Abu, ku ne kuka aura min Munira, ba dan na ce muku ina son ta ba. Ba dan na taɓa cewa ina son ta ba, na karɓi aurenta, ta kuma zauna da ita dan na yi muku biyayya. Na yi ƙoƙarin yin adalci tsakaninta da Aira, na kuma so tursasawa zuciyata ta soma ƙaunarta, sai dai a halin a yanzu Abu, ba na tunanin zan iya ci gaba da zama da ita. Bayan ƙoƙarin hallaka Aira da ta yi da kuma abin da ke cikinta. Ummi da Abu kallonsa suka yi sosai cikin mamakin abin da ya faɗa. Kasa shiru Ummi ta har sai da ta furta, "Me kake faɗa? Kana nufin a lokacin da ta jefa ta ruwan tana ɗauke da juna biyu?" Sai kuma a lokacin ya ɗan ji wani abu mai kama da kunya ya kama shi, yadda ya manta ma sam da waɗanda yake tare sai yanzu, amma tun da ya riga ya faɗa, gwara kawai ya ƙarasa maganar. Hakan ne ya sanya shi jinjina kai cikin tsananin farin ciki, sai dai da ‘yar fargaba Ummi ta ce, "Ya lafiyar bebin to bayan faruwar wannan al'amarin?" "Alhamdulillah, babu wata matsala." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tana faɗin, "To masha Allah." Tun ɗazun da ya fara magana Abba bai ce komai ba, don gaba ɗaya jikinsa ya gama yin sanyi da al'amarin Manina. "Ina son magana da Rad," shine abin da Daddy ya faɗa bayan Abba ya ɗaga wayar. Babu ɓata lokaci Abba ya ajiye wayar a kusa da Arki, yana sanya ta a hands free. Ya kalli Arki ya jinjina masa kai cike da bashi ƙwarin gwiwa. A hankali ya ce, "Hello Daddy." "Na'am, kana ji na?" Daddy ya faɗa a hankali. "Eh, ka yanke hukuncin da zaka yi wa Munira ne?" Da mamaki Arki ya ɗago ya kalli Abu. "A'a Daddy." Sai da Daddy ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "To yanzun nan ba sai an jima ba ina so ka turo min takardarta." Cike da mamaki ya sake kallon lambar da ke yawo kan wayar. Anya kuwa da gaske Daddy ne? Daddyn Munira ke faɗin ya turo da takardarta? Abubakar, me haka ne? Na shiga tsakanin ma'aurata, ka rasa ina zuciyarka za ta yi amfani sai akan ɗiyarka? Abu ya faɗa duk da shi ɗin ma ya girgiza da al'amarin Munira. "Don Allah ka bari, ina so na yi aiki kamar yadda ya kamata a ce kowane mutum mai adalci ya yi. Idan 'yan mace hakan ya faru da ita, kana ganin za mu ƙyale ne? Idan ita Munira wata ta yi wa haka, za mu bari ne wadda ta aikata mata ta ci banza? Abin da ya sa kenan nake so na yi ƙoƙari na kuma danne son zuciyata na yi abin da ya dace kafin 'yan uwan yarinyar su yi abin da ya dace shi ma. Shi ne kuma kake so a raba auren? Ba don wani abu nake son yaron nan ya sake ta ba, sai don ta koyi hankali. Ni ubanta ne, har abada babu abin da zai so ganin ‘yarsa na zawarci, sai dai wannan ɗin za a yi shi ne da niyya mai uku, da niyya mai kyau. Ka turo ko ɗan aike ne ya kawo mata takardar, sai ta fi fahimta, ta kuma fi shiga hankalinta." Daga haka ya katse wayar. Duk jikinsa ya yi sanyi, lallai wannan ɗan babban abu ne, tunda har Daddy ya yanke hukuncin haka. Ka rubuta mata saki sannan ka tabbatar za ka maida ta idan ta har ta yi hankali ta kuma shiryu, musamman akan abin da ta aikata na ƙoƙarin hallaka wata halitta. Kallon Abu da ke maganar ya fuskarsa a raunane. Ya sauke ajiyar zuciya yana janyo takarda da biron da ke ajiye kan kujera. Shiru yayi na 'yan wasu sakanni. Tabbas ba abin da Munira ta aikata ya wuce misali ba. Da ba zai taɓa sakinta ba, musamman a yanzu da zuciyarta soma karɓar ta. Sai dai bisa abin da ta aikata cikin lokaci ƙanƙani, ta fice masa fit, ta sire masa gaba ɗaya, ta kuma bashi tsoro da mamaki. Kawai sai ya ɗauki biron cikin hannunsa ya soma rubutawa da daddaɗan rubutu. Sun ɗauki mintuna da yawa wanda ya ce komai tun bayan fitar su Abba. Sai Abban ya kalli Umma ya ce, "Bacci ta yi ne?" "Eh, me kike ganin ya kamata ya akan wannan lamarin?" Ɗan shiru Umma ta yi na tsawon sakanni. "To ina ganin mu jira mu ga hukuncin da su za su yanke." A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shiga. Dukkansu suka daga kai suka kalle shi. Fuskarsa sam babu alamar murmushi akai. Ya ƙaraso yana kallon su. Duk sai suka sha jinin jikinsu. Kin ji daɗi, kin yi abin da ya kamata da taimakon zigar wasu shashashan da ke ziga ki. Haɗe fuska Momi ta yi da ta san har da ita yake nufi a cikin maganar da ya yi.
wani ɗauke kai irin ko a jikinta ɗin nan, shi kan bai ma bi ta kanta ba. Ya zura hannunsa cikin aljihu, ya fiddo takardar da zuwanta kenan hannunsa ya ce, "Kin yi abin da kike so, kin biye wa shashashan ƙwaƙwalwarki, kina son aikata abin da idan kin yi shi ba za ki taɓa samun rahama ba. A banza kina shirin kai kanki wuta saboda shirme irin naki, to kada ki yi tunanin kin ci bilis, don kuwa shi ma mijin naki ya yi abin da ya dace. Ga takardar ki nan, sai ki jira hukuncin da iyayen yarinyar kuma za su ɗauka." Daga haka ya ajiye takardar ya fice daga ɗakin yana jin wani irin ɗaci har cikin bakinsa. Tun lokacin da ta ji Daddy ya ambaci takarda, ta wani irin juyo a razane har ya ƙare maganar bata sake fahimtar komai ba. Wayyo na shiga uku Momi, ya sake ni ba tare da na cika burina a kansa ba. Na shiga uku Momi, yarinyar nan bata bar shi haka ba. Dalla can yi min shiru shashasha. Duk da abin da Momin ta faɗa bai hana ta sake faɗin, "Wallahi Momi sai na ga bayanta, idan ba haka ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Momi saki na fa a kanta, kuma ke kike cewa na yi shiru, to in yi shiru ki ce min me? Ki ƙyale ni Momi in yi kukan takaici da baƙin ciki. In yi kuka ko zan samo wa kaina mafita akan wannan tsinanniyar. Momi ki ƙyale ni." Iska Momi ta furzar jin yadda Munira ke ci gaba da sumbatu kamar sabuwar mahaukaciya. Hakan ne yasa ta daka mata tsawa da ta sanya ta yin shiru. Ki min shiru. Ko kina so ki kashe min kan, ko kina son kashe kanki ne? Saki wan fa yi miki. Ki yi shiru mana ki bari a samo mafita. Ba kya tsoron daɗin ke ji waɗannan alwashin da kike ɗauka? Idan ya ji ai kenan komai ya tarwatse. Maimakon ki yi shiru a nutse kuma a hankali mu yaƙe su. Yarinyar ta fita daga gidan Ras kafin ke ki koma. Waye zai kawo ke ce kika aikata hakan? Idan kin kwantar da hankalinki zaman watanni ne a cikin su kuma za su fice daga gidan. Daga baya ke kuma salin alin sai ki koma gidanki. Hankali kwance abinki. Maganganun Momi sun shiga Munira sosai sun kuma sanya ta yin murmushi da bata shirya ba, sai ta soma share hawayenta kafin ta ce, "Momi ina ƙaunar ki wallahi kina da basira." Murmushi ta kana ta ce, "Ai ke shashasha ce Munira, wani lokacin da kin ɗauko ƙwaƙwalwata da ba haka ba." Jiyowa Daddy ya daga niyyar shiga ɗakin da yi tun lokacin da ya jiyo ihun Munira na fitar hankali, sai kuma kunnuwansa suka haɗu da waɗannan maganganun sosai jikinsa ya yi sanyi da lamarin Munira da kuma mahaifiyarta. Kwata-kwata kamar ba sa tunanin za su mutu, su dai burinsu kawai su yi abin da za su yi su ji daɗin duniya. Dama shi ya san in dai har Munira ta ɗauki halin mahaifiyarta ba za ta iya zaman aure ba. Amma zai nuna musu shi ba mutumin banza ba ne, sai ya koya Munira hankali tunda har yanzu ba ta da shi. Aira bata ƙara kwanaki da yawa ba aka sallame ta daga asibiti suka koma gida. Daga wannan lokacin sai ya duƙufa wajen haɗa mata lefen da bai yi mata a baya ba. A gefe guda kuma ya laluba sanda za a yi JAMB don so yake yi ta sake wata saboda canja makaranta. Don kuwa tuntuni ya soke zuwa ABU duk saboda Alhaji Mato. Bayan nan ma ba zai iya barinta tana makaranta a wani garin ba, shi kuma yana aiki a wani garin. Bayan wasu kwanaki, a zaune take a ƙasan kafet, sanye cikin ƙananan riga da wando, waɗanda suka matuƙar yi mata kyau, kanta babu ɗankwali, sai baƙar kwantacciyar sumar kanta. Ya aka yi? Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Ko har yanzu abincin ne bai faɗa ba? Eh, ta faɗa. Washe gari a haka dai suka ci gaba da hirarsu tana murmushi. Washe gari wajen ƙarfe 7 suna kwance kan gadon, tana cikin jikinsa saboda yau ɗin ba inda zai je. Sai riƙo ta yana mai da duban sa kanta ya ce, "Ina zaki je?" Sai da ta yamutsa fuska sannan ta tura bakin ta gaba kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Yunwa." Ta yi maganar tana shafa cikinta. "Iye," ya faɗa yana binta da kallo. "Kin san wani abu?" Ya yi maganar kamar mai raɗa duk da ba a cikin kunnenta yake faɗa ba. Girgiza kai ta don a yadda bakinsa ke dab da nata bata san yadda za ta buɗe shi ta yi magana ba. "Baby, ba laifinki ba ne cin abincin da kike yawan yi, laifin bebin mu ne. Ƙwarai ki kuwa baby. Shi yake sa ki cin abinci." A hankali ya sake ta, sai dai har lokacin hannunsa riƙe da jikinta. Kawai sai ya ɗauke ta gaba ɗaya ya fito da ita zuwa cikin falon, ya mata masauki akan kujera. "Na yanko miki wasu fruit ɗin?" "Allah ni dai bana so." "To kuma me na yi? Ba kai ne ba, ni na yi me? Kake tsokana ta mana?" "Sorry." "Wane ni na tsokane ki baby?"
Triplet. Tashi ta yi da sauri tana kallon sa jin abin da ya ce. Wai ba ɗaya ba ne dama? Yadda ta yi magana cike da sakalci ya sanya sa dole ya dara. Da ya ga dai dariyar tasa sake tanzara take, ya sanya shi cewa, "Shikenan, shikenan, bari ki ji." Yayi maganar, "Bari kin ji." Yayi maganar yana kafe idanuwansa. A hankali ya jinjina kai ta ci gaba da su 'ya'ya uku. Bayan wasu watanni, a cikin watannin abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da soma kasuwancin da ya Sadiq yi, kuma sai Allah ya bashi sa'a. Cikin yardarsa komai yake tafiya daidai. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi Abu ya sakar masa komai, don da farko shi ke taimaka masa da wasu abubuwan da suka shige masa duhu ko kuma ya haɗa shi da wani. A ɓangaren Munira ma zuwa lokacin ta gama idda, sai dai abin da ya so birkita ta bayan kwanaki kaɗan ta gama iddarta. Ranar nan suna zaune ita da Momi duka suka amsa sallamar sai ya ƙaraso yana kallon Munira ya ce, "Ki je falo, baƙi kika yi." Baƙo? Momi da Munira suka faɗa ƙwarai kuwa a fusace. Wai don Allah Daddy, Munira me yasa kake haka ne yanzu? Bayan takunkumin da ka saka mana na ko ina tare muke zuwa, ka hana a zo wajen mu duk bai ishe ka ba. Yanzu kuma kana nufin miji ka samo wa Munira ne ko kuwa? Shiru Daddy na yi na 'yan wasu sakanni. Ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Munira 'yata ce, ina da damar zaɓa mata mijin da na ga ya dace duk da kasancewar ta taɓa aure. Shi yasa na yanke shawarar zaɓar mata da kaina, duk da ba ni na kawo shi ba, shi ne ya kawo kansa kuma ya yi min, sai dai ban ce zan miki dole ba, ki je ki gan shi, idan ya yi miki fine, idan bai yi miki ba ki dawo ki ci gaba da zama a gida. Amma fa aure tsakaninki da Raj ya ƙare. Daga haka bai jira sun ce komai bai fice daga ɗaki. Binsa suka yi da kallo dukkansu, kowacce cike da mamakin furcinsa. Momi, wai anya kuwa Daddy shine babana? Ture hannunta Momi ta yi kafin ta shiga rabka salati. Kana ta ƙare da faɗin, "Ke har yanzu shashasha ce wallahi Munira. Abinda daddyn ki ai shine zai sa ki fahimci shine mahaifin naki. Baki san son ki yake ba shi yasa yake nema miki yanci? To bari ki ji na faɗa miki. Mu ne fa bamu da gaskiya. Mun riga mun sani Raj ba son ki yake ba. To me kike nufi ne wai?" Munira ta sake katse Momi. Kin ji dai abin da ya faɗa, za ki koma gidan Raj ba, saboda haka ki tashi ki je ki ga wannan ɗin, idan ya miki kawai ki haƙura da Raj faƙat. Murmushi Munira ta faɗa tana buɗe idanuwanta. Shikenan Daddy ya sauya wa Momi ra'ayi. Ai ita kuma tata ta ƙare. Haɗe rai Momi ta yi ta ce, "To maza ga waje ki zauna, kada ki dinga tuna abin da daddyn ki ya faɗa, kin ji?" Momi ta faɗa tana mai da dubanta kan TV. Kuka ta fashe da shi tana ganin ita ma ƙarshen ta ya zo. Da ƙyar da siɗin goshi Momi ta lallaɓa ta tashi ta je wajen baƙon. Ba laifi ya ɗan yi mata kaɗan, musamman da ta ji ba shi da aure, sai dai ya ce mata yana da marayu a wajen mahaifiyarsa. Ita bata damu da wannan ba tunda dai ba a wajenta za su zauna ba. Daga ƙarshe dai bayan Momi ta sake yi mata faɗa da nuna mata idan ta bari wannan ɗin ya kubce mata ba samun arziki za ta yi ba, kuma shi wannan ɗin ya amince zai aure ta duk da kasancewar ta bazawara. Sai kuma a lokacin ta ji sanyi a ranta, ko babu komai shi wannan ɗin a bazawara zai aure ta. Sai kuma a lokacin ta ji sanyin hakan. Cikin ƙanƙanin lokaci Daddy ya saka aka masa bincike akan mutumin. A yanzu mutumin arziki ne, sai dai shekarun baya da suka wuce ya taɓa duniyanci, amma daga ƙarshe ya shiryu. Don har aure yana da yara ma, matar kuma ta mutu a kwanakin nan. Shi yasa yake so ya sake yin aure. Tare da amincewar Munira da kuma Momi aka ɗaura auren Munira da Alhaji Sagir. A lokacin ne kuma Abu ya yi ta wa Daddy faɗa akan abin da ya yi. Daddy ya toshe kunnensa ya ji faɗan, amma a ransa ya san abin da ya shi ne daidai. A karo na barkatai ta sake kallonsa yadda yake ta wani ciccin magani, sai kunshe dariyar da take yi bata bari ta fito ba. Takalmi ya saka mata tana zaune kan gado, ta sake wani shararren kyau, fatar ta wani sheƙi take yi, jikinta ya murje ta zama kamar wata babbar mace. Ai na ga farin ciki kike zaki fita ki barni. Allah ba haka ba ne. To menene? Zan yi kewarka. Really? Da gaske?
Kula min da kanki da bebin mu. Da sallama ta shiga gidan nasu. Umma da ke kicin ta fito da sauri ta ƙarasa da murmushi kan fuskarta ta ce, "Oyoyo auta, sannu da zuwa." "Yauwa Umma," ta faɗa tana ci gaba da takawa. A haka suka ƙarasa cikin ɗakin nata suka gaisa. "Tare kuka zo ne?" "Eh Umma." Miƙewa Umma ta yi ta ce, "To a waje tsaya?" Jinjina kai ta yi tana yada haƙarƙarinta a kan gadon, kana ta amsa, "Eh." Daga haka Umma ta fice daga ɗakin. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.